Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdulzat, ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya danganci wato forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Insha Allah yau zan yi bayani akan wasu abubuwa guda biyu waɗanda they are very very important. Kun gane? They are very very important. Waɗannan abubuwa idan kana trading, akan ce lalle mutane su sami ilimi dangane da trading, su san me suke a kasuwa, sannan kuma su san me suke siya da saidawa. So waɗannan abubuwa su suke sa ka gane abin da kake yi a cikin wato forex trading da ma dukkanin wani business. Ba mutum na zuwa ya je shiga trading kai tsaye ba ne ba, ba tare da ya san waɗannan abubuwa ba. They are very important. So a gurguje, ko da yake ba ma sai an yi gudun ba, zan ba ku bayani dangane da waɗannan abubuwa. Da farko dai wani ya mun magana, in ban manta ba, a kan halaccin forex trading da sauransu. So idan na taho da kai akan, kun ga wannan Just Forex ne, wanda akwai link ɗin shi description below na wannan bidiyon. Idan mutum ya je bi shi, zai iya buɗe account tare da su. If you don't understand it, I will guide you. Akwai WhatsApp number ɗina da mutum zai contact ɗina, then I will guide him on how to open an account with Just Forex. So in muka duba Just Forex, suka ce Islamic account, wato a musulunci na account kenan ko gabaki ɗaya muka yi magana entirely. So suka ce Just Forex has a special option for representatives of the Islamic faith. Sharia law prohibit trading with swaps. This is why special swap free trading account have been created. So ba ma mu ba, mafi yawancin traders, they don't like this swap. Swap ɗin nan shine midnight charges da idan ku trade ya kwana, zaka zo ga an yi charging ɗinka wato na interest na wato wannan kwanan da broker suke haɗa shi, da kuma yanayin currency pair ɗin da ka je ka shiga, da yanayin wato interest ɗinsu da yake shiga da fita na wato wannan country ɗin. So shi yasa suke charging wannan. Wani zaka ga ya zama positive, wato ka ƙara samun kuɗi, ka yi topping ɗin kuɗinka a cikin abin da kake da shi a balance. Wani kuma zaka ga ya zama negative. So dukkan waɗannan abubuwa su suka haɗu, shi yasa shari'ar law ta yi prohibiting ɗin, ta ce lalle a cikin forex trading wannan abu shine haramcin shi, ko ba yadda duk wani musulmi ya je aikata shi ba, ba tare da wannan swap free account, ba tare da wannan swap free account ba. So swap free account yawancin wasu broker ba su da shi automatic kamar yadda Just Forex sannan suke da shi. Wasu sai ka yi musu magana ta chatting, ka ce musu you want your account to be swap free, sannan ya su iya ma conversion ɗin, cire ma wato wannan midnight charges ɗin nan, ya dawo wato swap free. So wannan abu da are very very important wanda ya kamata a ce mutum ya sani a ɓangaren da yake yin wato harkan shi na wato forex trading. So it's very important mutane su fahimci menene swap da kuma swap free ɗin nan. Nan in muka duba a ƙasa suka ce a swap is a fee of an operation of closing an order at midnight of one trading day and reopening at the close price the next day. With swap free account, trader can keep open position as long as they want without adding a swap size to our charging it from the account. In this case, the result of trading can be affected only by the change in the exchange rate for the specific period of time. Using swap free account is not optional. To convert your standard cent, standard pro or raw spread account into a swap free one, you should contact the support team. To kun gane, swap is an optional. To come using a swap free is an optional. Ba wai zai zama da cewa dole dole sai mutum ya amfani da swap free din ba. Is optional. Is optional, zaɓi ne ga kowa. To convert your standard cent, in kana so ka convert standard cent ɗinka or pro or spread account into a swap free one, domin ya zama swap free one, you should contact the support abin nan. So yawanci su anan raw spread ɗinsu sun maida shi is already swap free, babu wani charges. Ko da trade ɗinka ya kwana ya yi meye, they will not charge you anything. That's it for swap. So idan zaka buɗe wannan, zaka zo raw spread ɗin nan is give you a chance of the field dynamic trading those market participants who prefer intraday frequent input and output in combination with work or short time frames on the something. So in ka zo buɗe account, za ku ga akwai standard cent, akwai standard, akwai pro, akwai raw spread. So I prefer ku tafi raw spread account domin ku aikata wato wannan abu. Kun gani anan sun sa swap free, sun mai good anan wajajen, wato raw spread kenan. Wannan shi ma sun mai good. Kowanne zai iya ɗaukar swap free a cikin waɗannan abubuwa.
So sai abu na gaba da nake so muku bayani akan shine leverage. Wannan wajen da kuka an rubuta leverage na up to 1 3000. This is very important da ya kamata mu yi magana a kai, wato me shi wannan leverage ɗin. So jama'a, ku kalli wannan bidiyon na da kyau da kyau, waɗannan abubuwa da are very very important. Za mu zo mu bayani akan leverage yanzu. Menene leverage a forex trading? Leverage shine kuɗin da kun ga a da we cannot just trade forex. Ba mu da kuɗin da za mu samu mu adding liquidity da mu trading forex. Yawanci idan za ka yi trading one standard lot size is account ɗinka, it has to have, ya kamata ya zama da cewa akwai more than $100,000. Kun gane? Sannan za ka iya shiga one standard lot size domin kai trading da wannan account ɗin. So at that situation da ya zama da cewa mutane waɗanda suke trading in forex, so babu irin mu haka, ba mu da irin su hedge funds, irin su banks, irin su irin big companies like irin Coca-Cola, irin su Peak Milk, irin su irin Isaac da su abubuwa da waɗanda suke da hedge funds waɗanda suna da millions of dollars that they can put into the trading system and trade with their money. So dukkanin waɗannan mutanen da suka haɗu shine suka ba da damar da za su iya sanya kuɗi wanda za su iya su trading. To sai aka samu shigowa irin na brokers, su kuma suka ga cewa yes, me and you da ma waɗanda suke suna da ɗan kuɗaɗe, we have to be in the system. Ya kamata mu zama muna cikin system ɗin na wato wannan trading ɗin. So akwai broker daban-daban waɗanda suke providing leverage. Wani za ku ga ya ce 1 to 500, 1 to 50, 1 to 100, 1 to 5000, 1 to 300, 1 to 1000 da sauransu. So su kuma da suka ga broker suka ce me and you, sai suka je banki, sai suka aje kuɗaɗen nan da yawa, suka aje billions of dollars. Kun gane? Suka aje billions of dollars wanda da shi sai aka ba su leverage. Su sai suka create leverage ɗin, kun gane? Sai suka create leverage, sai suka ce yes, tun da wannan shi leverage ɗin mutane yau kun ga inda ake samun problem wanda mutane har yanzu ba za su iya ganewa ba. Wani suna cewa wai da leverage, wai mutane wasu sai su dinga ɗauka ya haramta ko waye da komai da komai. A'a, shi leverage amfanin shi yana amfani ne a matsayin backing off ɗinka. Ba wai an baka kuɗi ba ne ba. Kamar yanzu a zo a ce idan za ka fara business, a ce yau in za ka fara business, ana buƙatar wannan business in za ka shige shi ka rinka samun kuɗi, ka shige shi kamar da ₦50,000. Duk wanda ya zo da 20,000 ba zai iya shiga wannan business ɗin ba. Kun gane? Amfanin leverage kenan. Wanda ya zo da 20,000, he cannot enter into the business. Kun gane? Shi fa leverage aka yi. To sai aka ce duk wanda yake da ₦50,000 ne shine zai iya shiga ya yi wannan business ɗin. To kai kuma ka zo da 10,000 ka, kaga you cannot enter the business. Kuma sai aka ce wannan 50,000 ɗin ba wai za ka ba su ba ne ba, a'a, ka ajiye ta ne a matsayin backing off ɗinka. Saboda menene? Is your own security purposes. Kun gane? Let's say kana da dala 100,000, kana da dala 100,000, mu dawo kan ba mu koma kan business mai kyau. Kana da dala 100,000, kun gane? Sai ka shiga one standard lot size na trading. The only against da zai tafi da kai, no matter what situation market it is, da wuya ya je ma minus 100,000 US dollars. Highest minus 1,000, 2,000, 5,000, 10,000. Before then, in ka san me kake a market, it will come back to your entry points ko kuma ya je abin nan ɗinka. But that one lot size, idan ka je kai keeping position for a very up to a one year, ma'ana market can it, not, it didn't go to your favor. Akwai pairs ɗin da tun da suke mahaukacin buy suke, ba sa yin sell. Akwai pairs ɗin da tun da suke suna yin sell ne, ba sa yin buy. Let's take a look at gold. Kun gane? Bari mu je mu koma cikin wato MetaTrader. Sorry, abin nan ina son baku ilimi ne akan wannan abin da ya very important ku samu ilimi. Wannan ina cikin wani trade ne, Euro USD ne a wato wani account ina da na ce dama mutane su buɗe account ɗin nan da za mu rinka yin trading, mu rinka growing ɗin shi. So let's look at this gold. Kun gane? Bari mu duba gold ku gani. Kun gan shi is a live account. So ku duba nan wajajen.
Bari mu mai da shi monthly. Kun gani, tun da aka creation ɗin gold, tun daga nan za mu ce tun daga 2005, mu bashi broker ya zo, gold it was going off. So let's put a ce ka sa one standard lot size, one standard lot size, kun gane? One standard lot size can give you up to minus 100,000 US dollars. So ya kasuwa ta irin wannan tafiyar, kuma ya zama na cewa akwai babban waje wanda yake, wato liquidity abin da ke cikin wannan wajen babba ne, sannan zai iya zama na cewa an baka wannan abu, ka faɗa akan wannan abu. So that's the meaning of leverage. Leverage shi ne yana backing up ɗinka ne a matsayinka na trader, zai backing up ɗinka ne a matsayinka na trader, a matsayin kuɗinka ya zama na is enough for you. Ko da ka shiga trading, ba za ka rinka kallon su a matsayin faɗuwa sosai da sosai ba. Sai aka kawo broker, sai broker suka ce sun riga sun sa kuɗinsu a matsayin backing up a cikin banki, sun sa billions of dollars, su ma kuɗinsu bai faɗi ba. Kun gani? Kuɗinsu bai faɗi ba. Sai suka ce sun sa wannan kuɗin a matsayin ya ma backing up. Idan kana da leverage wanda ya kai 1 to 500, 1 to 500, bari mu je calculator, 1 to 500, sai ka ce 50 times 500, kuma kana 25,000 US dollars kenan. So in ka sa dala 50, kamar ka sanya dala 25,000 ne. Kun gane? So with this $50 you cannot trade one lot size, saboda kuɗin ka bai kai 100,000 ba, ba za ka iya ba. In kana da ratio din, let's say you put, zan zo in yi bayani akan kwamfuta ma insha Allah, yana da dimension wanda na yi bayani, Allah ya sa za ku fahimta da waya. Let's say ka je ka sa leverage ɗinka ya kai 1 to 500, akwai za ku ga 1 ratio 500, za ku ga ya zo a haka kamar yadda kuke gani. So bari na duba nan, an muka je open an account, magani ko za mu iya canza leverage ɗin, magani ko zai iya try demo. Bari na nuna muku. Yawwa, kun ga wajen leverage ɗin, in ya zo mana cewa ka ɗau wannan ɗaya, biyu, uku, kun ga ya fara daga 2000, 1500, 100, 1000. To ya ka ɗauki wannan 1 to 500 ɗin nan, shine zama ku, shine nake misali a haka. So meaning kana times 500 ɗin duk kuɗin da ka sa. Idan ka sa $1, one time $1, meaning ka sa $500 kenan, kamar ka sa $500 ne a matsayin backing up ɗinka na trading ɗin wannan abu. So with $1, how many position you can open? You cannot open any position. With $10, 10 times 500, kamar kana trading da $5,000 ne, which is the minimal lot size you can use 0.01 for $10. Kun gane? So only idan kana yin 0.01, kamar ka sa $1000 ne a account ɗinka. That's the meaning of using 0.01. So shi sa nake faɗa muku ko da yaushe a strategy ne na, if you have at least $2000, risk ɗin da za ka yi a rayuwanka shine 0.03. It's good like that. So let's say ka sa dala 500, kun gane, times 500, $250,000. Kun ga za ka iya trading da 2.5 lot size. Kun gane? Standard lot size, but you cannot exceed that. Ba za ka yi exceeding 2.5 lot size ba per entry. Duk entry ɗinka aka lissafa su gaba ɗayansu, a lot size ɗin da za ka use ɗin shi is 2.5 lot size. Kun gane? Idan ka sa $500, which is very very risk, before you know it can wipe your account, zai iya wiping account ɗinka. So shi sa na ga wani malamai da suke bayani akan leverage, shi sa na ce to maybe ba a samu wanda ya musu bayani yadda shi wannan leverage ɗin ke ba. Shi leverage ɗin nan kuɗi ne, ba wai wanda yake ana iya amfani da shi ba. Amfani shi leverage ɗin nan kenan, kuɗi ne wanda kai ba za ka yi amfani da su ba. Maybe an baka ne a matsayin backing up ɗin kuɗaɗen da ka sa a matsayin risk management ɗinka. So in haka ne ma zan iya cewa yes, forex tana da matuƙar amfani, saboda sun yadda da idan ka kuma kana trading da hedge fund ɗinsu, sun yadda da ka sanya wato kuɗin. Kun gane? Sun yadda ka sanya kuɗin, but risk ɗinka is minimal, is very minimal. Ba a yadda da kai trading yadda za ka zo ka faɗi da sauransu ba. Based on idan ka sa kuɗin ka, ba za ka ringa ganin faɗuwa sosai ba. So it's very very important like that, and I appreciate it. Kuma insha Allah idan ka sa $200, idan ka sa, in ka ɗauki wannan ratio times a 500, is kamar ka sa 100,000 US dollars ne. Kun gane? So now shi sa wasu ga a wajen leverage din sukan sa shi da yawa, waɗanda suke risky din account ɗinsu 1 to 2000, sai mu ce times 2000. Kun ga 200 times 2000, waɗanda suke irin trading news da sauran su ga In suka sa 200, kun ga za su iya sa 4 lot size, 4 standard lot size, su trading ɗin account ɗinsu. Wannan standard lot size ɗin, wannan da yake nan wajajen. Where is my MT4? Sorry, let me take you to my MT4. Za su iya su shiga su trading ɗin, wato wannan, su zo nan wajajen, kun gane? A nan sai su sa 4, kun gane? Sai su zo su ce sell ko buy, kun gane? Sai su ce sell or buy. So ni in na ce zan yi haka, ai account ɗina babba ne, kun ga not enough money because of leverage ɗina da nake amfani da shi is 1 to 500. So if zan yi increasing the leverage ina a real account ina da wannan, in na sa four lot ɗin nan zai ɗauka order, it will take the order, but abinda ma za su caje ni na kuɗi sai ya kai dala irin dala 100 ɗin nan ko dala 100 da wani abu. So waɗanda suke trade ɗin na waɗanda yan gamblers ne da sauransu, kawai za su je su shiga market bururu su fita. Shi yasa suke amfani da wannan abu. That's the importance of using the leverage. So insha Allah ina fatan kun fahimci menene leverage. In our next video zan discover akan margin, ya margin yake, ya mutane za su rinka amfani da shi na next video. Wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading, bye bye.